Annabi sallallahu alaihi wasallam ba talauci yake ji mana tsoro ba. Kullum abin da yake ji mana tsoro shine a buɗa mana arzikin duniya, mu dinga rigingeniya a kanta, sai ta halakar da mu, sai ta halakar da sai gabace mu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune, ya zo wucewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sahabin da suke zaune, me zaka faɗa game da wannan? Sai ya ce taɓa ya manzo Allah, wannan mutum ne mai daraja, mai karamci, wanda duk inda ya ji neman alfarma ya kai a masa, duk inda ya nemi aure ya kai a bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru. Can ana zaune ba a tashi ba, kawai sai ga wani talaka ya zo wucewa, kayan shi gashin da irin na talakawa, babu kayan alfarma jikinsa, kowa ya gan shi ya ga talaka. Manzo Allah sai ya ce wannan dai sahabin, me zaka faɗa game da wannan? Sai ya ce ai ya manzo Allah, wannan mutumin ai talaka ne ya manzo Allah, ba wani mai wadata ba ne, ba wani mai mulki ba ne, ba zai ma je neman alfarma a masa ba, ba zai je neman aure a bashi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to bari ka jin gaya maka, inda za a tara cikin ƙasar duniya da irin wannan mai arzikin, a ɗauki wannan talakan shi ka ɗora shi a sikeli ɗaya, to wannan talakan sai ya rinjaye masu arzikin nan gaba ɗaya, irin wannan da ya wuce ɗin nan. Wannan yake nuna maka kenan talauci na da falla irin tashi.